هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani a wannan zama namu takaitacce, za mu yi bayani ne akan wata ibada daga cikin ibadoji masu girma, wadda ta dalilinta da yawa daga cikin mutane suna yin shirka ba tare da sun sani ba, wasu kuma suna yin watsi da wasu hukunce-hukunce da yake tattare da wannan ibada ba tare da sun sani ba. Wato abin da za mu yi magana a kai shine rantsuwa da hukunce-hukuncenta da ladubbanta, ta yadda mutum zai gane wace rantsuwa ce idan ya yi ya kuɓuta a gurin Allah, wace rantsuwa ce kuma zai iya faɗawa zuwa ga saɓo ko shirka ma ya bar addini ba tare da ya sani ba. Sannan kuma idan an yi rantsuwar, ta yaya ake kuɓuta a wanke kai daga wannan rantsuwar, da abubuwan da suke da alaƙa da ita a taƙaice a dunƙule. A sanannen abu ne, malamai fuqaha'u sun ainihin wato kasa rantsuwa gida uku. Akwai a lagul yamin, yasasshiyar rantsuwa kenan. Akwai al-yaminul munaqada, rantsuwa wacce aka ƙullata da gaske da niyyar kuma a cika ta. Akwai kuma al-yaminul ghamus, rantsuwar da take ainihin wato mutum ya yi ta ya san ƙarya yake, akan ƙarya ya gina wannan rantsuwar. To waɗannan duka Allah subhanahu wata'ala ya dunkule mana su a cikin Suratul Baqara aya ta 225. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Ta cikin Suratul Ma'ida ita ce bima aqadtumul ayman. Allah subhanahu wata'ala baya kama ku da yasasshiyar rantsuwa da kuke yi, ba zai kama ku da laifinta ba, sai dai yana kama ku da rantsuwar da kuka ƙullata da gaske a cikin zuciyarku. To wadda aka ƙullatan ita ce ta kasu gida biyu, wadda da a ranka ka san cewa kana da so da ƙudurin ka cika ta, da wadda kuma kai ka san ƙarya kake yi, ita ce ghamus kenan. To waɗannan su ne Allah yake wato kamu a kansu, a kansu ne ake gina hukunci. Amma shi ita rantsuwar yasasshiyar rantsuwa ba a gina hukunci a kanta, kamar yadda za mu zo mu yi bayanin menene ita wannan yasasshiyar rantsuwa ɗin a gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malamai sun kawo ladubba da yawa da hukunce-hukunce da suka shafi rantsuwa, sun tsamo su a cikin ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A taƙaice, a gurguje, za mu ambaci manya-manyan hukunce-hukuncenta masu waɗanda suka fi mahimmanci don ya zamto tunasarwa a gare ni da sauran 'yan uwa musulmi, domin mu tsare imaninmu, mu tsare addininmu, mu tsare tauhidinmu. Kar mu je mu ringa yin abu muna yin shirka tana ɓata ayyukanmu ba tare da mun sani ba, domin mun san illar shirka. Allah subhanahu wataala ya gaya mana annabawa ma da ya lissafo su, bayan ya lissafo annabawa masu tarin yawa, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu yasna'un. Da za su yi shirka, da abin da suka aikata ya ɓaci. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Mun yi wahayi gare ka da waɗanda suka zo a gabaninka cewa da za ka yi shirka da duk aikinka ya ɓaci. Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, balle ni da kai da ke da su da mu gaba ɗaya da ba mu kai a haɗa mu da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa ala alihi. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na farko kuma wanda ya fi kowanne mahimmanci shine ainihin wato a rantsuwa da Allah. Duk wanda ya zo yin rantsuwa, kar ka kuskura ka rantse da kowa sai Allah. Ba a rantsuwa da kowa, ba a rantsuwa da komai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam Muhammad yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka. Dukkan wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Kowaye wanda ka rantse da shi, ba a rantsuwa da mala'iku, ba a rantsuwa da annabawa, ba a rantsuwa da waliyai, ba a rantsuwa da shehunai, ba a rantsuwa da iyaye, ko ma wane ne ba a rantsuwa da shi sai Allah subhanahu wataala. Wanda yafi kowa sanin Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. So da haka kuskure ne da ake zuwa rantsuwa kaji mutum ya ce na rantse da Allah da Annabi, wannan kuskure ne, ba a rantsuwa da Annabi. Na rantse da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne, shirka ne, ba a rantsuwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ana rantsuwa da Allah ne shi shi kadai subhanahu wataala. Kamar yadda wannan hadisin da muka karanta ya nuna mana, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗe shi. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama hadisin Abu Dawud yake cewa duk wanda ya rantse da amana baya tare da mu. In ka tashi rantsuwa kawai ka rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yana cewa inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Hakika Allah yana hana ku ku ringa rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan, duk wanda ya zamto zai yi rantsuwa, falyahlif billahi, to ya rantse da Allah, wa illa idan ba haka ba falyasmut, ya shiru. In dai ka san ba da Allah zaka rantse ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to kai shiru. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi. Dan haka ne malamai suka ce dukkan wanda subhanahu da wani Allah to ya aikata shirka. Dukkan malamai sun haɗu kuma akan cewa ba a rantsuwa da kowa sai Allah, ba wai malaman wani ɓangare ko wata mazhaba ba ne. Kamar yadda Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya kawo magana. Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya kawo magana yake cewa ajma'al ulama'u ala anna al-yamina bi ghairi Allah makruha. Malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa yin rantsuwa da wani Allah abu ne makruhi, manhiyun anha, an hana yin shi, la yajuzu al-halifu biha li ahadin, babu wanda ya halatta a gare shi yayi rantsuwa da wani Allah subhanahu wataala. Al-Allama Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin A'lamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, a cikin wannan littafi yake cewa man halafa bi ghairi Allah, yake cewa wa min al-kaba'iri al-halafu bi ghairi Allah, yana daga cikin manya-manyan zunubai mutum ya rantse da wani Allah, kowaye wanda ka rantse da shi. Kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa bi ghairi Allah faqad ashraka, duk wanda ya rantse da wani Allah haƙiƙa yayi shirka. Sai Ibn Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa haƙiƙa waɗannan da suke wata magana sun takaita da suke cewa ai wanda ya rantse da wani Allah ya aikata makruhi, ya ce sun takaita abin, ba makruhi Annabi ya ce ba, abin ya fi ƙarfin makruhi. Yake cewa wa sahibu shari'i yaj'aluhu shirkan, ma'abocin shari'a shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shirka ya ce ba makruhi ba, ya sanya shi a matsayin shirka ne ba makruhi ba. Fawqa rutbati farutbatuhu fawqa rutbatil kaba'ir, matakin shirka kuma yana sama da matakin kaba'ir. Saboda haka shirka ne yin rantsuwa da wani Allah. Wannan kuma shirkar takan bambanta daga mutum zuwa mutum. Wani idan yayi za ta iya zamtowa shirka ce babba, wani kuma ta zamto shirka ce ƙarama, gwargwadon yadda mutum ya mu'amalanci ko ya ƙudurce niyyarsa yayin da zai yi wannan rantsuwar. Idan Sanya wanda ya rantse da shi a matsayin girmansa ya kai a yi rantsuwa da shi kamar girman Allah, ya sanya shi ya zama sharikan lillah, to wannan lokacin ya yi shirkar da take fitar da mutum zuwa ga addinin musulunci. Amma wanda bai yi wannan ƙudurin ba amma ya yi rantsuwar, to shi ya aikata shirka, amma shirka ce wacce take ƙarama, bata fitar da shi daga addini ba, sai dai ana mun samu matsala ta network. Za mu ci gaba da bayanin daidai gabar maganar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani dangane da wato shirka, yin rantsuwa da wani Allah da yake kai mutum zuwa ga aikata shirka. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa fa in i'taqada fil mahlufi bihi, idan yayin da mutum ya yi rantsuwa da wani Allah ya kudirce wani abu a ran shi dangane da wannan da ya rantsuwa da shi, minat ta'zimi, na girmamawa, ya kudirce girmama shi a cikin zuciyar shi, ma ya'taqiduhu fillah, irin abin da ake kudircewa dangane da Allah, harumal haluf bihi, to wannan rantsuwar da shi da ya haramta. Wa kana bidhalika al-i'tiqadu kafiran, kuma ya zama kafiri da wannan kudirin da yayi, saboda ya kudirce wani yana da irin wannan matsayi na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyar shi. Wa alaihi yatanazzalu al-hadith al-madhkur, akan wannan ne ake saukar da hukuncin wannan hadisin da aka ambata. Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah ya ji kanshi da rahama, a cikin Al-Qaulul Mufid yake cewa wal halifu bi ghairi Allahi shirkun akbar, rantsuwa da wani Allah babbar shirka ce da take fitar da mutum zuwa ga kafirci. In i'taqada anna al-mahlufa bihi musawin lillahi ta'ala fi at-ta'zim, idan mutum ya kudurta cewa wanda ya rantsuwa da shi din daidai yake da Allah wajen girma da ɗaukaka. Wa illa fa huwa shirkun asghar, amma idan bai yi wannan kudirin ba ya rantse da wani Allah, yayi karamar shirka. Kun ga kowane ɓangaren da mutum ya ɗauka shirka ce da babba da karama, ba a yin rantsuwa da kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Wannan na farko kenan daga cikin hukunce-hukunce da ladubba na rantsuwa. Ba a rantsuwa da kowa sai Allah, ba a rantsuwa da komai sai Allah. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka. Misali irin rantsuwar da ake yi a ce na rantse da Allah da Annabi, wannan shirka ne, ba a yi. Ko na rantse da Annabi, wannan shirka ne. Ko na rantse da shehi ko kabarin shehi, ko na rantse da sarkin garinmu, ko duk abin da mutum zai rantse da shi, wannan shirka ne. Na biyu daga cikin laduba da hukunce-hukuncen rantsuwa, ba a son kafiya da nanata rantsuwa, ka kafe kai ta nanatawa, kai ta nanatawa, musamman kuma abin da ya bayyana a gare ka kuskure ne. Wannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa idan mutum ya kafe akan rantsuwa, yana ta rantsuwa, to ya zama mai zunubi. Fa innahu athimun, mai zunubi ne, yana da kafara a gurin Allah da aka yi magana akai. Gashi ta bayyana a gare shi kuskure, amma ya kafe. Wannan Ibnu Majah ne ya kawo wannan hadisin. Ibnu Hajar yake fassara mana allujaj da Annabi ya faɗa a cikin wannan hadisin, yake cewa mutum ya kafe akan wani al'amari da ya rantsuwa akan shi, ko da kuwa ya bayyana a gare shi wannan abun kuskure ne, wannan shi ma ba a yi. Idan kai rantsuwa kaga kuma abin da ka rantse akan shi kuskure ne, wajibi ka sauka daga kan wannan rantsuwar taka, ka yi kafara. Sai abu na uku, wanda ya rantse da Allah bisa mantuwa, ya yi zaton da Allah ya rantse, ya manta sai ba da har zuci ba ya rantse da wani Allah bisa mantuwa, tunda an ce rantsuwa da wani Allah shirka ne. To shi kuma da ya zo sai ya ce na rantse da Annabi, kuma mantawa yayi, ba wai yana sane yayi ba, to shi kuma wannan ya hukuncin sa yake? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Imam al-Bukhari da ya rawaito mana, ya Annabi yake cewa wanda ya rantsuwa a cikin rantsuwansa ya ce billati wal Uzza, na rantse da Lata da Uzza. Wannan misali ne Annabi ya bayar, ko da mai ka rantse bisa mantuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul la ilaha illallah, to ya ce la ilaha illallah domin ya bar addinin musulunci. To saboda haka wanda ya bisa mantuwa ya ji an ce shirka ne rantsuwa da wani Allah, ya saba cewa na rantse da Allah da Annabi, kana faɗa sai ka maza ka ce la ilaha illallah. To in kai wannan kayi kafarar waccan rantsuwar da kai da wani Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Ladabi na huɗu shine dukkan wanda ya zo ya maka rantsuwa, to ka gaskata shi a cikin abin da ya maka rantsuwa din. In dai har mutum ya zo ya ce ya rantse da Allah, to ka kalli wannan girman Allah, kar ka kalli wanda ya wannan rantsuwar, sai ka yarda da abin da ya zo maka da shi. Wannan girmamawa ce da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yake cewa dukkan wanda ya rantse da Allah to ku gaskata shi. Duk wanda aka zo aka mai rantsuwa da Allah ya yarda da wannan abin da aka zo. Wanda zai yi rantsuwa da Allah to ya tabbatar zai yi gaskiya, wanda shi kuma aka rantsewa shi kuma ya yarda da abin da aka rantse masa da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce duk kuma wanda bai yarda ba aka maka rantsuwa da Allah amma ka ki yarda, falaisa minna, to baka cikin mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana baka cikin masu girmama Allah subhanahu wataala. In aka maka rantsuwa to lallai ka yarda da wannan abin, sai dai in baro-baro abin da aka faɗa ya zo ya bayyana cewa ƙarya ne. Wannan hadisin Imam Ibn Majah ne ya rawaito mana. Sai hukunci na shida da ladabi ko ladabi na shida, ba a rantsuwa akan abin da yake haramu. Haramun ne zaka aikata wani abu na haram, saban Allah, kuma ka zo ka yi rantsuwa akan shi. Kaga laifi biyu kenan, ga laifin haramcin abin da ka aikata kasancewarsa haramun, ga kuma laifin rantsuwa akan haramun. Wannan shi ma haramun ne, ba daidai ba ne a addinin musulunci, kamar yadda Ibn Majah ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa dukkan wanda ya rantsuwa akan zai yanke zumunci ko kuma a cikin abin da ba abu nagartacce ba, abu na halal, aikin da'a, to lallai yayi kaffara, ya wanke wannan rantsuwar tashi ta hanyar yin kaffara da za a ambace ta ya ake yin kaffara din. Saboda haka haramun ne ka yi rantsuwa wajen ƙin yin abin da yake Allah ya yi umarni, ko ka yi rantsuwa wajen aikata abin da Allah da manzansa suka hana. Sai na bakwai, haramun ne ka zo ka yi wa mutum rantsuwa, kai ga abin da kake nufi a zuciyarka, shi kuma ka gaya mai abin da zai fahimci saɓanin abin da kake nufi a zuciya. Magana ce mai harshen damo, shi zai fahimci wani abu daban, kai za ka fahimci wani abu daban. To haramun ne ka yi rantsuwa akan wannan abu, sai dai ka yi rantsuwar akan abin da shi ya ƙudurta. Za ka yi rantsuwa kai a zuciyarka abin da ka ƙudurta daban da abin da shi kuma zai fahimta. Wannan haramun ne, ba daidai ba ne a cikin addinin musulunci. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya faɗa yake cewa yaminuka ala ma yusaddiquka alaihi sahibuka, ka yi rantsuwa akan abin da ɗan uwanka zai gaskata ka akan shi, ba abin da ka ɓoye.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.